Sauti na huɗu, bayani kan tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Muna bayani nassin addini da ya zo dangane da samar da yanayi mai kyau, shimfiɗa mai kyau wacce yaro zai kwanta a kai. Ina nufin shimfiɗa mana yanayin gida mai kyau wanda yaro zai rayu a kai. Idan aka sami shimfiɗa mai kyau, sai a samu bacci mai kyau, sai a samu yanayi mai kyau, sai a samu dare mai kyau. Shi za mu ga manzon Allah da alayensa sun ƙarfafi wannan magana. Domin me? Da wannan ne ake samun ƙauna. Idan ka girmama matarka, to za ta girmama ka. Idan ka tausaya mata, ka tausasa mata, ka kimanta ta, za ta kimanta ka. A gane shimfiɗa ta farko mun riga mun yi ta ce a samu daidaito, a samu haɗin gwiwa, a samu tattaunawa. Don haka ba ma'ana a yi aure ba kusan juna ba, ko balantana kuma a ce an yi auren ma kuna ƙin juna. Wani na nufin ba a yi shimfiɗa kyakkyawa ba da yaro zai zo ya samu wuri mai kyau. Na wani lokaci gaskiya jahiltar hanyar tarbiyya ne ke jawowa. Za ga an samu sajewa da dacewa tsakanin miji da mata, saurayi da budurwa, an yi aure sun zama miji da mata, suna tsananin soyayya, suna tsananin ƙaunar juna, amma fa ba san yadda za su yi tarbiyyar yaran su. Wannan ma an samu feluwa, faɗuwa ce babba. Manzon Allah ya riga ya mana nuni, Allah sun yi riga sun yi mana nuni kan yadda ya kamata a tafi da komai. Yana cewa duk wanda ya riƙe mace ya girmama ta. Mustadrakil Wasa'il na Nuri, juzi na 2, shafi na 550. A wata ruwa yana cewa Jibril ya yi min wasici da mace har sai da na yi tsammani cewa sam ba zai yi ba a sake ta sai in ta zo da fahisha mu bayyana, wato alfasha karara, sai ta kasance tana ha'inta mijinta. Wallahi Durul Faqi na Saduk, juz'i na 3, shafi na 278. Wasiyar manzon Allah da Ahlul Bait alayensa wajen girma mace suna da yawa sosai, kuma suna daga cikin mafi girman abin da zai taimaka wajen dawamar da soyayya da ƙauna da jin ƙai da tausayawa da mace za ta yi wa mijinta. Kai tsaye wannan zai haifar da mai soyayya. Ahlul Bait sun yi mana wasiya da cewa mace ta yi biyayya ga mijinta, shi ma yana ƙara soyayya, yana ƙara danƙon soyayya. Da haka namiji, idan mace tana yi maka biyayya ka fahimta, wannan yana nufin kai kuma ta ɓangaren ka ka yi ƙauna, ka yi soyayya. Idan mutum ba shi da mutuntaka, idan mutum bai san ƙima kyautata masa ba, za a ga mace tana bauta masa, amma ina tana bauta masa, tana rusuna masa, tana abubuwa daban-daban kamar baiwa, amma saboda ba shi da mutunci baya ganin kimar wannan abin da take masa. Saboda ka'ida ce, wannan formula ce, idan ka girmama kaskantaccen mutum sai ya ɗagawa, ya butulci. Idan ka girmama mutum mai daraja sai ka mallake shi. Da haka kada mace ta ga tana ta biyayya, tana ta rusunawa, tana ta wahala da mijin, yana wulaƙanta ta, yi mata menene hali mummuna da sauransu. Kada ta yi mamaki ba ta samu miji wanda yake mai mutunci ba da karama, ba ta samu miji wanda yake ya san kimar kansa ba, ba ta samu miji wanda yake ya san kimar al'umma ba, ba ta samu miji wanda yake ya san kimar saƙon Allah ba, bai ma san kansa ba. Wannan shine matsalar. Manzo Allah yana cewa idan mace ta yi sallah biyar ɗinta, ta yi azumin watanta, ta kare farjinta, ba ta far alfahsha, ta bi mijinta, to za ta shiga ƙofa aljanna ta kowace ƙofa ta zo. Wannan ruwaya cikin Makarimul Akhlaq na Tabrasi, shafi na 201. Wata ruwaya ta zo cewa manzon Allah yana cewa babu wani amfani da mutum ya samu bayan amfanar zamansa musulmi fiye da mace musulma, da in ya kalle ta ta faranta mishi rai, in ya umarce ta ta bi shi, in baya nan ta kare kanta ba ta alfasha, ta kuma kare masa dukiyarsa.
Wannan shi ma zuwa cikin Nafsul Makarim Akhlaq na Tabrasi, shafi na 200. A wata ruwaya, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sai ce, ina da matar da idan na shiga gida sai ta rungume ni, ta tarbe ni, idan zan fita sai ta raka ni har ƙofa. Idan ta gani cikin bakin ciki sai ta ce, me yasa ka bakin ciki? Idan arziki ne Allah ya lamunce ka maka shi, idan lahirar ka ce Allah ya da maka himma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, kai mata da albishir aljanna da aljanna, ka gaya mata ita mai aiki ce daga masu aikin Ubangiji, kuma a kowace rana tana da ladan shahidi 70. Subhanallah, wannan irin kima, wannan daraja. Wannan ma zo a cikin littafin Makarimul Akhlaq, shafi na 200. Daga cikin abin da ke sa mace ta kasance abin soyayya wajen mijinta kuma su samu soyayya sosai, ƙaunarsu ta yi ƙarfi don samar da gida mai ƙarfi, akwai abin da ya shafi ba da kanta ga mijinta da buɗe masa kanta da nuna shagwabagunsa da sanya ta a matsayin mallakarsa. Mace ba an yi ta ba ne don ta ringa jin kunyan mijinta. Kunya wani miji ake yi wa, amma miji shi mahallin buɗe masa kanta ne yadda ya so. Akwai ruwaya da ta zo cewa mafifitan matan ku ita ce wacce idan ta yi tsaraici tare da mijinta sai ta tsaraitar da garkuwar kunya, wato ta cire kunya gaba ɗaya. Mai wanzu soyayya za a yi kawai. Idan ta sanya tufafi sai ta sanya tufafin tare da shi da garkuwar kunya. Idan da tufafi a jikinta tana mu'amala da sauran mutane, sai zamanto a lokacin tana da kunya. Amma idan mijinta ne ta shiga ɗaki tare da shi ta ajiye tufafinta, to ta ajiye kunya fa. Yanzu tana kallon shi a matsayin wani mutum ne wanda yake tamkar shi ne ita, ita ce shi. Kamar yadda ba ta jin kunyar kanta, ba zai ba ta ji kunyarsa. Ta buɗe masa tunani, ta buɗe masa ƙwaƙwalwa, ta buɗe masa kanta, ta buɗe masa jikinta, sai ya zamanto an samu daidaito. Wannan rawaya ta zo muku daga cikin littafin Alkafi na Kulaini, juz'i na 5, shafi na 324. Imam Zainul Abidin ya nuna mana ɗaya daga cikin mukullai na soyayya da ƙauna tsakanin miji da mata. A cikin ruwayar da ta zo daga cikin littafin Tuhaful Uqul, shafi na 239, Imam yana cewa babu wadatuwa ga miji daga abubuwa uku tsakanin shi da matarsa. Wato lalle yana buƙatar wa'annan abubuwa uku. Na farko, neman dacewa da jawo dacewarta da sansa da santa gare shi, da kyautata halinsa tare da ita har sai ya jawo ta zama mai ƙaunarsa sosai, da yin amfani da abin da zai karkato da zuciyarta ta hanyar hai'a, wato shakali mai kyau a idanta, yi mata ado, ta yi masa ado ta yadda za ta ringa sha'awarta. Sannan kuma ya yalwata mata, tana buƙatar abubuwa gunsa ya samun mata. Wannan zai sami ta so shi sosai. Hakanan ita ma babu wadata ga mata tsakaninta da miji wajen nemo soyayyarsa daga abubuwa uku. Na farko, kare kanta daga dukkan dauɗa, ta tabbata ya samu nutsuwa, lallai ba ta neman wani sai shi, ta yadda a kowane hali na so da ƙauna da ƙi ba za ta iya yin wani abu wanda yake na cin amanarsa ko da ta ƙi shi, da kuma tattaro shi da hali na gari don ya tausaya mata yayin da ta fada cikin wani hali. Zamanto ta san yadda za ta ringa jan hankalinsa don in rana ta kware mata to zai mata inuwa, da kuma bayyanar da tsananin soyayya gare shi ta hanyar ba da kanta da yin ado gare shi a idansa. To wannan abubuwan sirri ne babba wajen kafa gida wanda za su ƙaunaci juna domin samar da iri da kuma zuriya ta gari da za ta samu mahalli mai dacewa wajen tarbiyyantar da 'ya'ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.